Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wani application ko kuma in ce wata manhaja wadda zaka iya ɓoye application da kuma hotuna akan wayarka. So da dama dai kamar ma dai misali kamar application, akwai application ɗin da misali kake amfani da su zaka baka so mutane su sani. Zai iya yiwa application ne na sirri ko kuma kamar irin application da kake amfani da shi na banki ko na wani abu dai wanda baka son wasu su iya gani akan wayarka, da kuma irin wasu hotuna da baka so ko wani ya gani, ko hoton budurwarka ko hotonka dai haka dai da dai kowa dai kun san dai ya danganta da me yake sa yake ajiye waya saboda sirri wasu suke ajiyewa. To amma akwai abubuwan da zaka tarar akwai abubuwan sirri akan wayar mutum kamar irin hoto da application. To ɓoye hoto kowa mutane da dama sun san ana iya ɓoye hoto, amma me wannan na application din ya kamata a ce na zo na sanar da ku, tunda misali na san akwai mutane da yawa ba su san yadda ake ɓoye application ba akan waya. To wannan darasin nawa shine abin da zan koya muku. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka ɓoye kowane application akan wayarka. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo nan gurin saman nan gurin, sai ka rubuta Apex Launcher. Kun ga kana rubuta Apex Launcher, sai ka search. Kana search, in ka duba review ɗinta za ka ga 310,000 ne suka yi review ɗinta. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya download wannan application ɗin. Sannan miliyan 10 abin da ya sama sun yi downloading. Kun ga da application da za a ce mutum miliyan 10 sun yi downloading, kun san ku application ne mai kyau. To me za mu yi? Sai mu zo mu buɗe. Ni na riga na yi downloading ɗinta. To kai ma sai ka je ka downloading idan baka gani ba, ko kuma idan misali kana nema ma, zan saka link ɗin wannan manhajar a description, da ka je sai ka danna sai ka ɗauko. To yanzu me za mu yi? Sai mu zo mu danna open. Yanzu bari danna open haka. Ina danna open, kun ga za ta buɗe haka kamar haka. Tana buɗewa kamar haka. Wannan vertical da horizontal, wannan screen layout ne. Sai ka danna next haka. Kana danna next, wannan kaga kamar row ɗin nan, kaga za a ƙara wa icons ɗin kan wayar ka yawa da kaɗan da waye waye. Sai ka danna next kawai dai mu ci gaba da yi. Wannan transitions ne su kuma, sai su ma za ka iya zaɓen wanda kake so screen ɗinka ya dinka yi, amma mu bar shi a na farkon wannan. In ka ga dama za ka iya zaɓen ragowar. Sai ka zo next. Kana zuwa next, kun ga haka. Kana zuwa nan, ga guri da aka rubuta skip a nan sama, sai ka danna skip. Kana danna skip, sai ka zo nan ma again, sai ka ƙara danna skip. Ga guri da aka rubuta skip, kana danna sai ka jira. Kana jira a haka, kun ga ya nuno talla. Sai mu zo sai mu kulla tallan nan. Kana kulla tallan nan, aka ce home screen. Kun ga home screen, sai ka danna done. Kana danna, bari ku ga yadda zai, sai ka ɗan jira. To kun gani Apex Launcher ɗinmu ta hau kai. Sai ka dawo baya. Kana dawowa baya haka, kun gani wannan as default ne. Ni ba zan sa ta as default ba, nuna muku dai kawai zan yi dama yanda abin yake. Kun gani yanda za ta mayar maka da screen ɗin wayarka. Kun gani haka haka, gashi nan dai zaka gani tana mayar maka da abubuwa. To yanzu me abin yi? Tana yi maka haka, kun ga tana haka, sai ka nemo wannan kana so zaka ɓoye application akan wayarka. Yanzu misali muna so za mu ɓoye WhatsApp da normal WhatsApp, ga su nan a nan gurin. Sai ka nemo Apex Launcher ɗin kamar haka. Bari mu koma home. Kun gani Apex Launcher a wannan settings ɗin nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, ga guri da aka rubuta hidden apps, ma'ana za ka ɓoye applications. Nan gurin za ka iya setting ɗinsa as default launcher ta kan wayarka. To ni amma saboda ba na so na sata as default launcher, amma idan ka zo kai za ka danna set as default launcher, za ta zama launcher ɗin kan wayarka. Sai ka zo nan hidden apps ɗin nan, kamar mutumin da yake so ya ɓoye applications ɗinsa ya bar su sosai su daɗe akan wayar ya ɓoye, sai ya zo ya yi setting nan as default. To ni kuma nan yanzu misali bari sai ka shigo nan gurin da aka rubuta hidden apps ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka nemo applications. Kun gani aka ce hide apps from apps drawer, sai ka sa add hidden apps ɗin nan gurin haka, sai ka danna. Kana danna sai ka nemo application ɗin da kake so ka ɓoye. Yanzu misali ina so zan ɓoye ga YouTube, duk wanda ka zaɓa a nan ga su nan, duk dai application ɗin da kake so ka ɓoye, ga su nan, su WhatsApp, su waye. To kana yin haka sai ka zo gashi nan sai ka danna hide apps. Kana danna zai ɓoye maka su. Kun gani wayannan applications ɗin yanzu ya ɓoye maka su. To haka ake ɓoye duk wani kalar application a waya ta Android ta amfani da wannan launcher, Apex Launcher. Yanzu idan ka duba cikin nan ba za ka taɓa ganin su WhatsApp ɗin ba saboda na riga na ɓoye su. Kun gani, wannan shine hanyar da ake ɓoyewa. Amma ina gaya muku kan cewa ka da gurin nan set as default. Nan gurin in ka shiga settings ɗin nan sai ka mai da shi default. To ni ba zan mayar default ba saboda ina da wasu launcher ɗin, kuma ni bana amfani da wannan launcher ɗin, amma da wannan ake Ɓoye duk wani application da ka sani a wayar Android zaka iya ɓoyewa da shi.
Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi wa kowa fatan alheri.